Haka muna buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, kuma muna buƙatar shugabanninmu su tashi su harraka. Sannan muna buƙatar a ƙara sa hankali a ƙasashenmu a Najeriya. Yaƙin wannan da ake na ƙabilanci ko na siyasa ko na menene, mu bashi. Ba wani ɗan, duk ɗaya suke. Ba wani ɗan siyasa da za ka yi faɗa a kan shi, da 'yan PDP da 'yan APC da 'yan NNPP, duk abu ɗaya ne. Duk wanda ya yaudare ka ya ce akwai bambanci, wallahi ƙarya yake. Ba wani bambanci, kuma kowa zai iya ƙetara kowa, ya haɗu da kowa a kowane lokaci. Kawai kowa ina mafita yake. Jiya wanda kake zagin shi a APC azzalumi ne, ba ka son sa, yau shi ya koma NNPP ka zaɓe shi. Jiya wanda kake zagin sa a PDP ba ka son sa, yau shi ya koma APC kuma ka zaɓe shi, kuma za ka yi faɗa a kan shi. Da yake ɗan mahaukaciya ne kai, baka san ma menene tunaninka ba. Mutumin da muke rayuwa a mutanen da gabaki ɗinsu in suka ci suka koma majalisar tarayya, majalisar jiha, babu bambanci a tsakaninsu. Gabaki ɗinsu suna da linkin da junansu. Wane yana auren wance, Kwankwaso yana auren ƙanwar Murtala Garo, Murtala Garo yana auren 'yan gidan Atiku, Little yana auren 'yan gidan wance, yana auren 'yan gidan wance, Rubaɗe yana auren, duk haka fa suke a jone. Amma da yake mahaukaci ne kai, ka kasa ganewa.